Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. A mutanen Kano, ina muku barka da warhaka. Ko ban ce komai ba, duk wanda ya san shago na yana gani na yau ya san na shigo garin Kano a wannan rana ta ranar Alhamis, wanda muna nan a cikin shagonmu kamar yadda aka sani. Waɗanda muka yi musu alkawari in mun shigo za mu bayani, to tsakani da Allah ba kowa muke da lambar shi ba. So amma mun shigo yanzu, muna nan Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Allah yadda. A bayanai da aka yi koko tambayoyi da suka taru, musamman a irin wannan lokaci da ake ta wannan matsala ta bakon dauro. Bakon dauro ciwo ne wanda muka sani wanda yake kama yara ƙanana, wanda mafi yawa za ka ga yaro yana samun matsala. Wasu daga nan suke tafiya, wasu kuma daga nan suke samun matsala ta maƙoshi, wasu kuma har ƙafafuwa, domin matsala ce wadda take da kama garkuwar jiki sosai. Dan in ka je asibiti ba za su sai dai su baka antibiotics, dan maka alluri, amma wai su ce ga maganinta, ba za su ce gashi ba. So abin da ake yi, daga an tabbatar da wannan matsala ta bakon dauro ta kama yaro, za a ji ya fara wani irin tari ƙohol ƙohol, ga wani zazzaɓi mai zafi. Ko da an je asibiti an yi test ko an yi gwaji, za a ga ba wani typhoid, ba malaria sosai, amma zazzaɓi. Sannan kuma a ji yana ta cizon haƙoransa ƙurus ƙurus ƙurus. To wannan shine alamunta. Wadda duk take da 'ya'ya, daga yaro ya kamu da ita ta san ga matsalarta. To sai a yi maza maza a je a samo albasa. Idan aka samu albasa kowace iri, wasu ce sai fara ƙara, a kowace iri, sai a daddaka ta ko a blending ɗinta, a matsa ruwan. Ruwan ake matsewa. Bacin an matsa ruwan, sai a samu zuma mai kyau, zuma mai kyau, sai a ɗiba, sai a haɗa, sai a yamutsa, sai a ɗauki ƙaramin cokali. In yaron na baya ne, ɗan shekara 1 da watanni ko kuma shekara 2, sai a bashi teaspoon ya sha da safe, sai a bashi teaspoon ya sha da daddare. Wannan diddiga albasar kuma da aka matse ita kuma sai a shafe mai jikinta da shi, insha Allahu rabbi. Dan akwai muguwa a cikin bakon dauran wadda sai ta ki fitowa ta kume ma yaro, sai kaga an samu matsala, sai a ce yaro babu shi, ta ki fesowa, a yi ta magani. To in Allah ya yarda ana sa mai wannan, yana shan wannan na kwana 3, ruwan albasa da zuma, za a ga ta fantsamo. Sai a ci gaba da ɗaukar tazargade ana kwaɓa kuma ana shafa masa. Bacin ta fito kenan, in Allah da ba za ta wuce sati ba za ta mutu. Allah ya sa a gwada, kuma Allah ya ba yaran mu lafiya. Muna muku fata alkhairi.